Assalamu alaikum. So ga wani testnet campaign nan, testnet airdrop. Wanga BTC chain ne. Kamar yadda kuka sani, developers da yawa suna ƙoƙarin integrating ɗin Bitcoin layer su mai da shi kamar yadda ake aiki da Ethereum. So suna building dApps bisa wani segmented site ɗin Bitcoin layer ne, ba ainihin bisa chain ɗin ba ne dai. Amma segmented site ɗin Bitcoin ne, an samu protocol ɗin da sun kai an kai developing wanda yake acting as kaman me ake cewa EVM in Bitcoin. So a wanga tutorial za mu dubi, zan yi following in tutorial guide ɗin wani user ne, ga handle ɗin shi nan, Marans Crypto ɗin, ga guide ɗin shi zan yi following. Kamar yadda kuka gani, gashi na riga na yi retweeting ɗin tutorials ɗin shi. So in kuna son ku yi following guide ɗin, kuna iya bin guide ɗin directly. So da kun yi visiting ɗin Twitter handle ɗin Crypto da Hausa, za ku ga link na ɗaya na zuwa website ɗin da nake posting ɗin harkan airdrops ɗin da nake following ne, public airdrops ɗin. Za ku ga link ɗin zai kai ku Notion page. While za ku ga link cikin link ɗin ko cikin site ɗin, na yi classifying ɗin kowane airdrop da based on wani protocol ne, sannan da tutorial ɗin kowane airdrop. Wasu tutorials ni ke yin tutorials ɗin, wasu kuma ba ni ke yi ba. So zan nikan ina yin inheriting ɗin tutorials ɗin ne wasu daga wani waje, in kamar na ga medium post hakan ga airdrop tutorials ɗin da bai buƙatar dogon video walkthrough. So nikan posting link ɗin directly zuwa ga Notion handle ɗin. So kamar yadda kuka gani, ga airdrop ɗin nan, ga airdrop guide ɗin shi. Airdrop ɗin, kamar yadda na faɗi, bisa Bitcoin layer ne. So farko kuna buƙatar extension ɗin da ke supporting in Bitcoin testnet protocol. So extension biyu ne currently. Akwai extension da yawa dai waɗanda ke bisa Bitcoin, amma publicly waɗanda an ka sani akwai normal OKX wallet. OKX wallet na supporting testnet ɗin Bitcoin, amma matsalan OKX ɗin shine waɗansu bai ba da specific testnet address ɗin da mutum ke buƙata. So the easiest way ɗin shine kawai a yi aiki da Unisat wallet. So farko abin da za mu duba ga tutorial ɗin, kamar yadda kuke gani, one one shine installing ɗin wallet da setup. So za ku yi installing ɗin Chrome extension ɗin Unisat. Normal wallet ne kamar yadda kuka sani, kamar other decentralized wallet. Za ku yi setting ɗin shi, ku yi receiving seed phrase ɗinku, ku yi saving seed phrase ɗin kamar yadda kuke saving ko inda kuke saving sauran wallet seed phrase ɗinku. So za ku yi saving ɗin shi. In kun ƙare setup ɗin wallet ɗin, next shine selecting ɗin testnet address. So kamar yadda za ku gani, bari in buɗe Unisat ɗina. Shi testnet address ɗin, kawai cikin list of network ɗin ga, normally za ku ci mai default ga BTC mainnet na saman ga. So kawai za ku yi shifting ɗin network ɗin ne zuwa testnet. Sai ku zaɓi testnet ɗin ga na huɗu, Bitcoin testnet 4 beta. Idan kun zaɓe shi, sai ku je cikin setting, don na san ga sabo waɗanda sun ka buɗe sabon account kuma masu tsohon account ɗin, waƴansu bi za ka cimma wallet address ɗin ga yana ga na saman ga gaba ɗaya, wanda ke aiki da Seaweed ɗin ga, ba shi ba. Ga airdrop ɗin da za mu yi participating yana supporting Taproot address ɗin da ke ga P2TR ɗin ga. So za ku aiki da wanga wallet ɗin da ya zo da derivation ɗin ga. Sai ku danna shi, ku zaɓe shi. Idan kun zaɓe shi, kun gan, sai ku zaɓe shi, za ku gan ga address ɗinku nan. Fail to fetch. Okay, ana ga network ya disconnecting ko. So za ku ga testnet address ɗinku. So in kun ga testnet address ɗinku, za ku yi copying testnet address ɗin. Daga nan Za ku yi copying shi, ku zo ga second step ɗin ga. Kun ga getting ɗin Bitcoin faucet, testnet faucet, tunda testnet ne dole kuna buƙatar faucet ma gas fee. So kuna buƙatar testnet faucet. So za ku zo ga faucet nan ya riga ya sa ga get faucet. So za ku danna ku je site ɗin. Idan site ɗin ya buɗe, za ku yi pasting ɗin address ɗinku, sai ku yi solving ɗin I am human captcha ɗin ga jacket. So kun ga shikenan, sai ka danna get faucet. Already na riga na getting na receiving faucet ɗin ga. So saboda gudun abuse ba ni ba sai na danna get ɗin ga ba, amma in ku zo za ku danna get faucet, za a turo muku 0.005 TBTC, test BTC. Next step ɗin da za ku yi shine kawai bin tutorial ɗin. Bin tutorial ɗin bai da wani wahala. So step 4, kamar yadda yake nan, za ku bi address. Ga address na ya riga ya sa na minting ɗin inscription ne. So za ku yi minting ɗin inscription ɗin. So in kun je website ɗin, farko za ku yi connecting wallet ɗinku ta wajen ga. Kamar yadda kuka ga nawa na riga na yi connecting, amma za ku ga connecting, sai ku yi connecting ɗin Unisat address ɗinku, sai ku fara minting ɗin inscriptions ɗin guda guda daga ko runes ne zan ce. Daga nan first one za ku danna mint, zai yi loading ya triggering ɗin Unisat, ku yi confirming ɗin transaction. Za ku ga ya yi loading nan, kun ga ya sa processing. Kuna iya danna wani mint, amma waɗansu bi zai sa kun ga kamar wanga ya sa not enough gas. Ba wai ba ku da sats ɗin da za ku biya transaction ɗin ba ne, kawai bai supporting in multiple mints lokaci guda. So sai kun ɗan jira wanga transaction ɗin ya ƙare. Waɗansu bi nan UI ɗin bai updating da sauri. So za ku je wajen wallet ku duba in ya yi minting, za ku gan ta wajen transaction ɗin ga ya sa completed, ko kuma in kun je history za ku gan ya sa completed ko confirmed. Shikenan, ya yi minting na farko. Sai ku zo ku yi minting na biyu, ku yi minting na uku, minting na huɗu, sai ku yi minting wa'yanga gaba ɗaya. So in kun ƙare minting ɗin wa'yanga gaba ɗaya, up next shine swap. In kuka scrolling kun gan ga address nan, task 5 swapping. Za ku danna link zai kai ku wajen swap, ko kuma ku yi navigating direct daga nan wajen ga duk wajen swap ɗin guda ne zai kai ku. So za ku je wajen swap. Idan kun je wajen swap, tunda yanzu kuna da token, kuna iya swapping daga token ɗin dawowa Bitcoin, ko kuma ku yi swapping daga Bitcoin dawowa token. Abin da za ku kula da shi shine kar ku kwashi, kar ku danna max ɗin ga ku kwashe gaba ɗaya testnet token ɗinku ku je ku yi swap da shi. Waƴansu bi ma babu ma liquidity da zai bari ku yi swapping ɗin. Amma in case ma in ya bari, in kun ƙone testnet token ɗinku, kun ga sai kun ƙara komawa faucet. Waƴansu bi faucet ɗin kuma bai dispensing. In yayi wasu yana da limitation, in ya gan kamar ana abusing ɗin shi, yana iya limiting ɗin account ɗinka. Ya zama sau guda ne ɗaya za ka iya samun shi, which means kaga sai mutum ya ƙara jira wani rana bayan kwana guda kamin ya je ya ƙara trying. So the best thing is sai ku yi aiki da ɗan ƙaramin sats value kamar 0.001 hakan, ko kuma 45 ne na gan limit ɗin, 0.0045. Zai yi loading, in yayi loading balance ɗin zai ba da ko ƙwara nawa za ka samu, sai ku danna submit, zai yi triggering ɗin swap. So kuna iya zaɓen wasu coins da ke nan kaman testnet rune BUSD ɗin ga, tunda already kun riga kun yi claiming ɗin coins ɗin suna nan. So kuna iya ma duba daga coins ɗin da kun kai claiming nan, kawai ku zo nan ku zaɓe su, sai ku yi swapping ɗin coin ɗin. Either ku yi swapping daga coin ɗin dawowa Bitcoin, wanda ya yi sauƙi haka nan. Kamar yanzu muna so mu yi swapping wanga 2000, 4500, danna swap, danna sign, zai signing transaction, mu yi signing ɗin transaction ɗin, sign. Shikenan, successfully kun yi swapping. Kun duba kun gan ga transaction ɗinmu na tun ɗazu har yanzu yana nan pending. So in mun duba cikin history za ku gan Transactions ɗin da ke on pending. Kun ga wanga da mun kai swap yanzu yana nan on pending. Mu refreshing mu gani. Yana nan on pending. Nan dai yana nuna two transaction on pending. Wasu transaction in sun riga an yi publishing ɗin shi zuwa ga mempool ɗin BTC, za ku cin mishi on pending, amma ba a riga an yi finalizing transaction ɗin ba, sai kun jira. Wasu kuma za ku ga suna da saurin completing. So za ku yi taking note, sai kun ɗan jira wa'yansu bi, don wallet ɗin bai bari ku yi multiple transaction. Da kun yi best case scenario ma ƙwara guda, worst case ƙwara biyu, transaction biyu ɗaya zai iya bari ku sa on pending, bai bari ku ƙara wani transaction sai ya completing wa'yancan. So za ku ɗan jira shi ya completing. In ya completing, sai ku dawo ga next task. Next task ɗin shine adding liquidity. So in kuka koma ga tab ɗin adding liquidity, za ku ga liquidity pools, ku danna shi, zai yi loading. Sai ku zaɓi token cikin tokens ɗin da ke gare ku. Already kun yi minting ɗin kamar this is second rune, this is third rune. Kuna iya zaɓen cikin wajen, za ku ga duka sunansu ai this is second rune. To muna da this is second rune ɗin ga, muna iya zaɓen pool ɗin ga. Sai ku zaɓi wani delegator ne za ku yi staking ko za ku yi adding ma liquidity ɗin. Ku zaɓi wanda ke da less fee, kamar wanga yana charging ɗin 4% ga pool ɗin shi, while wanga yana charging ɗin just 1%. So muna iya zaɓen wanga mai 1%. Zai buɗe. Idan ya buɗe, sai mu zaɓi, ku zaɓi add liquidity position, tunda ba ku da liquidity position. Sai mu yi adding ɗin liquidity position. Kun ga balance ɗin da mun kai claiming daga wajen minting ɗin inscriptions ɗin can ko runes ɗin can. So muna da one, bari mu adding ɗin 0.2. Zai fetching ɗin aggregator ko kuma zai fetching ɗin value, equivalent value ɗin token ɗin da kun sa na BTC, sai ku yi adding ɗin shi as liquidity. So currently site ɗin kamar yana ɗan delay, amma bari in sa 0.001. Ya kamata ya yi updating ɗin equivalent value don ya yi balancing ɗin liquidity pool ɗin, amma kun ga har yanzu bai loading. Waƴansu bi yana loading, kawai slow dai ne yake yi yanzun ga. Ƙila mutane sun fara mai yawa kuma. In kun sa hakan ga, sai ku danna submit. Kaga liquidity must be greater than 100 ko 1000 sats. So bari mu ƙara buɗe sabon position, bari mu gani 0.0002. Kun gani? Must be greater than, same issue. So tunda wanga coin guda ɗaya ne gare ni, akwai coins ɗin da an ka bamu ga inda mun kai minting, wanda coins ɗin na da yawa. So muna iya zuwa mu zaɓi wani coin kawai wanda ke da yawa. Kun ga idan kun dubi balance ɗinku, za ku gan wani coin ne ake da tarkace da yawa. Kaman wanga muna da 13,000 ɗin shi, wanga muna da 10K, wanga muna da 20K. So bari mu aiki da Pop World ɗin ko Pops World ne wanda muke da 13K. So za mu koma baya mu zaɓe shi cikin pool ɗin liquidity in yana nan. So we have, gashi nan Pop World, sai mu zaɓe shi low fee, sai mu zaɓi deposit. Okay, wanga na yi depositing ɗin shi. So bari mu ƙara zaɓen wani wanda ke da yawa kamar wanga you can stop. Gashi nan sama, sai mu zaɓi 1.5%. Na ga pool ɗin kamar akwai wanda ke da arha 1%. Sai ku zaɓi add position, sai ku zo nan ku yi adding ɗin minimum, dama sun ce 1K. So bari mu adding ɗin 3K ɗin liquidity ga wanga. Automatic zai calculating ɗin value ɗin 3000 ɗin da ka sa, 0.003 BTC. Sai ku danna submit.
Zai buɗe, ku yi signing transaction, ku yi confirming ɗin shi da signature, zai publishing ya buɗe muku sabon position. Kun ga automatic yanzu kuna da kun yi adding liquidity. So za ku yi testing adding liquidity ga duka tokens ɗin da ke gare ku nan da yawanci waƴanga da ke da yawa, kuna iya ku yi adding liquidity kuma ku yi withdrawing multiple times, kaman in a day dai ku ɗan yi ko sau biyu ne hakan ga, ko kuma in a week, depend on length, don ba su sa ainihin deadline ɗin testnet ɗin ba. So kuna iya kawai either ku yi shi in a day, kowane rana ku ɗan yi ko sau guda ne. Kusan duka ga ma testnet task ɗin, in dai na transaction ne, ku tabbata kuna da ɗan transaction ga chain ɗin, don kar ya zama mutum ya je ya yi shi kawai sau guda, ƙila ya shiga sau guda, ya yi minting, ya yi claiming ɗin tokens ɗin nan, shi kenan ɗaya ya hita batun shi. Waƴansu bi suna considering waƴanda sun kai focusing ma kamar ga platform ɗin, ga wajen interaction, on chain interaction. Amma in ga NFT ko kuma ga project ɗin da ke ba da NFT ne, wannan da mutum ya yi receiving NFT ɗin, to wannan ana iya cewa shi kenan, tunda ya samu symbol ɗin cewa ya yi task ɗin. So amma ga waɗanda ba su sa criteria ba, dole za ku yi ta yin transaction ɗin occasionally don su tabbata kuna nan. So kun ga kamar wanga za mu yi withdrawing, mun cire liquidity mu. Withdraw liquidity, transaction is pending. So wanga shine last task ɗin dama daga swapping, adding liquidity, sai withdrawing liquidity. Shi ɗaya ne. Abin da zai rage kawai shine occasional shiga da mutum zai yi, ya je ya yi same task ɗin, ya ƙara repeating ɗinsu don ya samu transaction mai yawa. So da wanga muka kawo ƙarshen tutorial ɗin Saturn. Abu na gaba kuma shine ku yi ƙoƙarin bin update. So regardless ko akwai inda mutum ke samun update, ya kamata kuna cikin Telegram group ɗinsu ko kuma Discord group dai ma, Discord server ɗinsu, don ku ta receiving update game da project ɗin da duka kuke bi. Saboda wasu abubuwa waƴansu bi ko mun da ke kawo update ɗin muna iya missing ɗin abin ɗin, ko kuma yana yiwuwa mun riga mun kawo update ɗin amma ba ku kula ko kun ga update ɗin da wuri ba. Amma idan kuna bin main group ɗin ko da yaushe, wanda su game da project ɗin ne ai da za su kawo update kaɗai. Kun ga kuna iya ganin update ɗin ko da kun yi missing wanda mun kai posting.